Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka bayan sauke farillar da Ubangiji ya ɗora mana. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Idan mun samu kuskure, Allah ka yafe mana. Wani daga cikin magabata yana cewa in an karɓi sujjadarsa guda ɗaya, zai kwana yana murna, domin ya san Allah baya karɓa sai daga masu tsoronsa. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ya ce ina karɓa ne kaɗai daga waɗanda suka ji tsoronsa. So idan muka yi dace Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, to an gama samun komai na yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So muna roƙon sallar nan da muka yi da sauran ibadoji da duk muke gabatarwa, Allah ya karɓa mana. Na biyu, nasiha ce wanda za mu iya cewa ta shafe mu gaba ɗaya dukanmu, ba wani gefe a cikinta. Shi sa muka ba ta suna da al-makhraj, wato muna nufin mafita. Al'umma tana cikin wani irin hali, wani lokaci halin na rayuwa, wani lokaci halin na wato addini, wani lokaci kuma halin na taɓarɓarewar wasu abubuwa a cikin al'umma, wadda kana son ka shawo kansu ta can sai ga sun sake rikicewa ta can. Haka dai rayuwar take. Kuma wannan yana gaskata faɗin Manzo Allah da ya ce a ƙarshen zamani al'ummata za ta zama wato a rinƙa kai mata hari kamar ma ana son a cinye ta haka, ɗanyarta haka, saboda miyagun abubuwa da suke fita. Idan ka kula yanzu za ka ga fitina ta rayuwa, ya za a yi ka rayu ka samu kwanciyar hankali, ya za a yi ka rayu ka rinƙa samun abin da zai taimaka maka a cikin rayuwa, yaya za a yi ka yi tarbiyyar kanka da kanka da waɗanda suka zama nauyi a kanka, yaya za a yi wasu al'amura da suka zamanto mushkila a cikin rayuwa. Sai ga ba wani mutum da za ka ɗaga shi face sai ka same shi da damuwoyi iri daban-daban a cikin rayuwarsa, ko dai ta abincinsa, ko ta wurin kwanansa, ko ta inda yake aiki, ko kuma wato ta dai abokai, ko ta ina dai ga sunan dai abubuwa sun taɓarɓare. Sai muka ga me mafita. Mafita abubuwa ne kamar guda 14 za mu ƙirga su, kuma idan muka ƙirga su, in lokaci ya yi, in ma bai yi ba, so kawai za mu rufe kayanmu. Waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda Allah ya ambace su kuma manzo Allah ya yi magana a kansu. Su ne al-makhraj, mafita. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wata kalma a cikin Alƙur'ani, yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoro na, zan sanya masa mafita. Menene tsoron Allah ɗin? Tsoron Allah, magabata sun yi ta maganganu a kai cewa shine ka yi abin da aka ce ka yi, ka bar abin da aka ce ka bari.
Wannan kawai shine za a iya kiransa tsoron Allah a dunkule. A wata kalmar kuma shine a ce duk abin da ka san zai kare ka daga wata musifa ko daga wani bala'i ko daga wutar jahannama, wannan abun idan ka aikata shi, to shine zai iya zame maka ka ji tsoron Allah. Ala ayyati halin, akwai maganganu da yawa wanda Ubangiji ya faɗa cewa wanda duk ya ji tsoronsa kawai zai sanya masa mafita. A wani gurin ya ce wanda ya ji tsoronsa zai sanya sauƙi a cikin rayuwarsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ubangiji ya ce wanda duk ya ji tsorona zan sanya duk al'amuransa, duk al'amuranka na rayuwa, zan saka wani abu da ake kira yusra, shine sauƙi. Kaga kamar Allah ya ba wa mutum mafita a cikin al'amura kenan. A wata ayar a cikin surar guda yake cewa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, wanda duk ya ji tsoron Allah zan kankare masa kurakurai. Abinda kuma ɗan adam mumini yake jin tsoron gamuwa da Allah, kurakurai da yake aikatawa. Sannan ya ce zan girmama wato ladansa, shine zan bashi sakamako mafi girma. Domin babu wani abu da Allah ya halitta wadda zai ba ma ɗan adam ko abin nan ya kai girman aljanna. Aljanna ita ce tafi komai girma. So zan girmama ladansa da wannan. Malamai suka ce yaqinan annan nasara alal ada, nasara akan duk wani abun da ka san yana kinka. Shaidan yana daga cikin maƙiyinka. A cikin mutane kana da abokan gaba. A rayuwa haka ɗan adam yake, baya iya kuɓuta daga masu masa hasada, daga masu yi masa ƙiyayya, daga masu shirya masa mugunta. Haka yake. Yake cewa Allah ya sanya hanyoyi da zai biya taimake ka, wanda waɗannan sabuba suna iya tabbatuwa akan dukkan musulmi ya ci nasara a cikin rayuwarsa, ko ya ci nasara akan abokan gabansa, ko ya ci nasara akan abin da suka dame shi da izinin Allah. Daga cikin waɗannan sabuba da muka ce su ne al-makhraj, su ne mafita, shine malamai suka ce abu na farko da zai taimake ka a rayuwa shine al-iman wal amalu salih, imani da aiki nagartacce. Kuma yawanci ayoyin Alƙur'ani zaka ji suna cewa innal ladzina amanu, cewa amilu salihat, waɗanda suka yi imani sannan suka aikata aiki nagari. To ko dai ya ce aljanna ita ce gidansu, zai dai faɗi wani abu mai girman daraja ya ce masu wannan sifar za a ba su wannan abun ɗin. To shi yasa abu na farko da zai sanya maka mafita a rayuwa, ka jaddada imaninka, ka gyara imaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ka gyara imaninka da Allah, baka da shakku a wajen Allah a cikin imaninka na abin da Allah ya ɗora maka, da abin da ya wajabta maka, da abin da ya ce ka yadda da shi, ka tabbatar da shi a cikin ranka. To bayan wannan sai amalu salih, sai aiki nagartattu. Imani a zuciya yake, sannan kuma aiki nagartattu su kuma a gaban jikin ɗan adam yake. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta cewa kalmar la ilaha illallah wata kalma ce kamar bishiya ce mai jijiyoyi a cikin ƙasa, sannan kuma tana bayyana rassanta a sararin duniya. To idan ta samu waɗannan abubuwa guda uku, ai guda biyu, ta nan ne take iya ba da amfaninta ita bishiyar. Ma'ana misalin bishiya tana da jijiyoyi da ta kafu a ƙasa. Wannan ba shine abin da mutane suke kallonsa ba, shi ya nutse a cikin ƙasa. To haka imani yake a cikin zuciya. To amma tunda waɗannan jijiyoyin sun kafu a cikin ƙasa, rassa kuma za su bayyana. A lokacin da rassa suka bayyana, so wannan lokacin ne bishiyar za ta iya haifar da 'ya'yan da masu buƙatan sha za su sha. So ana son ka tabbatar da imani kamar yadda jijiyoyin bishiyar nan suka tabbata cikin zuciyarka, don ba kowa yake iya ganin su ba jijiyoyin.
Imanin haka yake, amma wannan imanin zai fi da rassa, a rassan da za su fitar da sakamakon da za ka huta a cikinsu. Yasa Allah ya haɗa imani da aiki nagari. To sai Allah ya musu wani wa'adi, waɗanda suka yi imanin nan, suka tabbatar da imani, kuma gabansu suka nuna ayyuka, shine rassan bishiyan. Wannan aikin kuma zai fitar da 'ya'ya wanda kai za ka sha 'ya'yan, wani ma zai iya shan 'ya'yan, saboda zai ci albarkacin irin ayyukan da kake aikatawa. So Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi wasu wannan halin wa'adi, ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Ya ce na yi alkawari ma waɗanda suka yi imani. Kalmar imani ta zagayo cikin wannan aya. Daga cikin ku duk waɗanda suka yi imani akwai alkawari. Shi kuma Allah bisa shaidar da ya ba mu kansa shine la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alkawari. Sai ce wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki nagari. Wani alkawari Allah ya yi musu? Ya ce la yastakhlifannahum fil ard, zan ba su istikhlafi a bayan ƙasa. Ma'ana kenan zan ajiye su a bayan ƙasa su zamanto halifofina. Shi sa kowane musulmi halifa ne na Allah, khalifan Allah ne kowane irin musulmi a bayan ƙasa. Duk ayyuka da kaga ana yin su, akwai waɗanda Allah yake son a yi, akwai waɗanda baya son a yi. Ya yadda a yi kasuwanci, wa zai wakilci Allah a gurin? Ɗan kasuwa da ya kama kasuwanci ya kamata ya yi gaskiya, ya yi imani, ya yi aiki na gari. Wato aiki a hukumance, Allah yana so wane ne zai wakilci Allah a gurin? Allah yana son a yi aiki. Muminin da ya karɓi aiki shi zai wakilci Allah a wannan gurin. Noma, sana'o'i da sauransu duka da ka sani, kowa halifan Allah ne akan aikin da Allah ya ɗora shi. Allah yana son ya ga imaninka akan aikin. Tela kake, mai gyaran mota kake, tuƙin mota kake, me kake yi, ko ma wani irin aiki ne da kake yi, Allah yana son aikin, amma yana son ka zama khalifansa a gurin. Da ɗan Masa'udu yake cewa to kada Allah ya zo neman ka a gurin da ya baka khalifanci bai same ka ba. Wannan babbar magana ce, magana ce mai girma. Kada Allah ya zo neman ka a inda ya ce ka tsaya. A yanzu a cikin nan kowa yana da aiki ko? Kowa yana aiki, kai khalifan Allah ne. To kada Allah ya zo ya same ka da cin amanar aiki, don kenan ya tarar da kai a inda bai kamata ya same ka ba. Kada kuma ya rasa ka a inda yake son ya same ka. Mana kenan yana son ya same ka a cikin amanu wa amilu salihat, imani da aikata aiki na gari. An same ka kana yi, eh, kuma aikin nan nagartacce ne, ka zamanto khalifa na Ubangiji a wannan guri. Wataƙila masu da yawa masu sana'o'i ba sa ganin kamar wannan ya shafe su. A kana tuka keke napep, kana direban taxi, kana wani ne, sai kai ta ganin kawai kamar kai ba kai, a kai wakilin Allah ne a gurin. Domin Allah yana son a wannan gurin a yi gaskiya. Ba inda musulmi zai samu kansa a aikinsa ba a son ya yi gaskiya. Ko ina ka same shi, za ka same shi yana da gaskiya. To kai khalifan Allah ne. A ofis khalifan Allah, a gona khalifan Allah, a shagonka khalifan Allah, a duk inda kake, me kake yi na abin da za ka yi ka ci abinci, khalifa ne na Allah. Idan kana tuna wannan, Allah zai sanya maka makharaj. Akwai wa'adi da alkawari da ya maka. Ya ce a wannan aikin inda ka zamanto haka, to la yastakhlifannahum fil ardi, shine zan zama zaka halifantar da kai a bayan ƙasa kamar yadda nema waɗanda suke kafin ku. To sai ya kawo wata magana ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zan ba su tamkini da tabbaci da kuwa da samun dama na su yi wannan addinin. Kenan abin da Allah yake so, ya samu imaninka ɗaya, ya samu aikinka na gari, to zai baka tamkini, shine samun dama a bayan ƙasa na kawala, ka yi walwala, ka yi aikin da duk ya kamata, kuma kana nan akan maganar mu.
Sai ya ce, wannan addinin da ka yarda da shi, zan ƙara maka yarda a kansa. Da yawa muna sallah, da yawa daga cikinmu ana azumi, da yawa daga ana yin abubuwa, amma har yanzu da yawa daga cikinmu ba su samu yardar da ake da buƙata ta yaƙini. Ya ce, to zan idan ne wannan na baku tamkini na addini, to zan canza muku tsoron da kuke ciki. Yanzu kamar kowa a tsorace yake a wannan rayuwa da muke ciki, kamar kowa a tsorace yake. Duk wanda ka gani za ka ga kamar baka yarda da shi ba, kana jin tsoro saboda ana satar mutane. Ɗan adam ma yanzu ya zama shi ma kaya ne da ake sata. Da dai abin da aka sani, ana yi ma ɗan adam sata, amma ba a saci ɗan adam ba. Amma a yanzu ana satar ɗan adam, shi karan kansa ya dawo kayan da za a sace shi. To kaga ai muna cikin tsoro. Mafita guda ɗaya ita ce amanu wa amilu salihat, imani da aikata aiki nagari da babu wannan. Ya faɗi sharaɗi ke cewa ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, suna bautata min ne ba tare da sun haɗa ni da kowa ba. Wannan ka'ida ce guda ɗaya wadda take ba ma ɗan adam mafita. Duk inda ka samu kanka, gyara imaninka, aikata aiki nagartacce, kada ka cuɗanya imaninka da munanan ayyuka. Zai iya yiwa kana da imani, kana sallah, amma watakila kana ɗan shaye-shaye, ɗan zinace-zinace, ɗan sace-sace. To khaladu amalan salihan kenan wa akhara sayyi'a. Yanzu ka haɗa mummunan aiki da kyakkyawa, wanda shi ma wannan ba daidai ba ne. So ake a same ka da imani khalis, a kuma same ka da amalun salih, tacaccen imani, imanin da ya hana ka zina, imanin da ya hana ka sata, imanin da ya hana ka cin riba, imanin da ya hana ka duk wasu munanan abubuwa. Sannan aikin ka salih wanda ya zamanto ba shi da riya a cikinsa. To ka samu matakin farko na cewa Allah zai sanya maka mafita a rayuwa, ba zai wulakantar da kai ba. Amma duk wanda ya cuɗanya imaninsa da ayyuka nagartattu, zai iya ha'inta, zai iya sata, zai iya zina. Wannan Allah bai masa wannan wa'adin cewa zai bashi wannan mafitar 100% ba. Da haka shi yasa saɓonmu yana jawo mana matsala. Saɓon da muke ma Allah yana jawo mana matsala. Kuma za mu iya gane cewa saɓo bai taɓa ba yadda za a iya bamu mafita a cikin rayuwa. Ko ka ji daɗi a cikin saɓo, to kada ka ɗauka saɓon zai iya ɗorewa da kai a cikin jin daɗin. A'a, sai dai ya cire ka daga jin daɗin ya sake kai ka cikin wahala. Idan mun kalli babanmu Annabi Adam, daga darasin da Allah ya koya mana a cikin ƙissarsa, da Allah ya yi aljanna ya ajiye shi a ciki, ya ce ka zauna a ciki, na baka dama duk abin da kake so da kai da iyalinka ku ci, wa kula minha haisu shi'tum ragadan, ku ci duk abin da kuke so. Aljanna ta wuce ka tsaya kana ƙirga mata abubuwan jin daɗi. Ko a wannan duniyar yanzu ba za ka iya ƙirga abubuwan da ake ji na daɗi ba, sai dai ka faɗi abin da ya sauwaƙa maka kawai a duniya ma tukuna, balle a lahira ba za ka iya ƙirga ni'imomin Allah ba. Tunda ma annabi ya ce akwai abin da ma kunnenka bai taɓa ji ba, akwai abin da idanunka bai taɓa gani ba, akwai abin da kuma tunaninka bai taɓa faɗuwa ba. Ka san ba za ka iya faɗin abin da ke cikin aljanna ba. Amma wannan ni'imar da Allah ya kewaye Annabi Adam da ita, sai ya sa masa doka guda ɗaya: wala taqraba hazihi shajara, kar ka kusanci wannan itaciyar. Shine hani, shine aikin sabo. Shedan bai gushe ba yana yawo, yana zagayawa, yana zuwa kan Annabi Adam har sai da ya sa shi ya ci wannan itaciyar. Cin itaciyar ke da wuya, wannan saƙon guda ɗaya shi ya lalata duk ni'imar gidan aljanna. Allah ya fusata, ya ce ma Annabi Adam, ka sauka, wannan gidan ba za ka zauna a cikinsa ba. Jama'a, kun gane illar zunubi ko? Ku dubi yadda zunubi ya saukar da Annabi Adam daga gidan ni'imar da ba za ka iya ƙirga yawan ni'imar ba. Aka raba shi da matarsa, aka cilla ta wani guri a duniyar, aka cilla shi wani guri.
Kuma yanzu ba maganar wai ya ci a kyauta ba ne, ba maganar yanzu ya saka a kyauta ba ne, magana ce ta yanzu zai fuskanci ƙalubale. Na farko, ina zai zauna? Ta ya zai haɗa rayuwa? Ina zai samu makansa abinci? Kuma ya zai ƙare da Ubangiji? Ka kula, wannan zunubi ɗaya ne tal ya jawo ma Annabi Adam. To yanzu kai idan kana zunubi guda nawa kake? Idan an sauke kakanmu a gidan aljanna saboda zunubi ɗaya, a gidan ni'imar da ba ta iya kirguwa, yanzu kai kana zunubi, wanda irin wahala ne ba za ka shiga ba? Na'am? Ko baka ma gane tambayar ba ne? Oke, ka gane, kawai shiru kai. So kowa sai ya tambayi kansa da kansa, irin waɗannan zunubai da ake aikatawa, anya za su iya ba mu jin daɗin rayuwa? Allah dai ba zai kore mu a duniyar ba, tunda dama ya kawo Annabi Adamu kamar gidan horo ne. To za ka yi ta gamuwa da abubuwan horo wanda za a hora ka da su. Idan Allah ya sa hankalinka cikakken hankali ne, to za ka tuba ka daina zunubi. To daga ka daina kuma, a nan ne al-makhraj yake, mafita daga kuncin da ka samu kanka a cikin rayuwa. So wannan ɗaya kenan daga cikin abubuwa 14 da za mu ƙirga. Ɗaya kenan daga ciki cewa amanu wa amilu salihat, zan ba su wannan tamkinin kuma in kare su, kuma duk tsoron da suke ciki zan canza shi, zan ba su aminci. Na biyu daga cikin abin da zai taimake ka akan mafita a cikin rayuwa, don kowa yana jinta a jikinsa a yanzu, ba wanda baya ji, kowa yana ji, da mai hali da marar hali, kowa akwai inda Allah ya nuna masa. Kana da kuɗi, eh, amma dai ko kana da kuɗi baka son tsada. Ko kana da kuɗi baka son tsada, don ita tsada wata aba ce wanda Allah bai santa, ɗan adam baya santa a cikin rayuwa. Ko kana da abin saya, ka fi son sauƙi. Ba wanda baya ji a ciki. So mafita ta biyu ita ce Nasruddin, ka taimaki addini. Wa min a'zamil asbabin nasr, yana daga cikin mafi girman abubuwan da za su sabbaba maka cin nasara da fita daga cikin halin da kake ciki, Nasruddin, ka taimaki addini. To shi ma wannan ɓangaren da yawa za ka ga mutane ba sa shiga cikinsa, saboda kana kallo ana aikin sabo, kana da daman da za ka iya hanawa, amma ba za ka hana ba. Wani a gidansa ake sabon nan, matarsa ce take sabon, wani kuma 'ya'yansa ne suke sabon, amma kuma ba zai hana ba. To wace gudumawa ka ba ma addini? Tunda addini ba ya san sabo, kamata yayi ka ce a daina ko? Wannan ya ishe ka ka samu mafita a wajen Allah, in dai ka hana ko ba a hannu ba. Saboda manzo Allah ya ce la ta'muranna bil ma'ruf, ko ku yi umarni da abu mai kyau, wala tanhauna anil munkar, ku hana mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu an ya'ummukum bi azab, ko kuma an yi kusa Allah ya game ku da azaba. Khiyarukum, zababbunku, yaɗu Allah, su roƙi Allah, fala yustajabu, ba za a amsa ba. Yanzu idan an tara al'umma an ce a fito da zababbu, suwaye? Ba fa waɗanda suka tsaya takara aka jefa musu ƙuri'a ba su muke magana ba. Don kar ka ɗauka ana maganar zaɓaɓɓe, ba wannan ake magana ba. Wannan zaɓaɓɓu a cikin al'umma, yanzu idan ana son ka fito da zaɓaɓɓu, suwa za ka kawo? Malamai, malamai ko? To malamai su ne kake tsammanin za ka kawo su, saboda Annabi ya ce idan ba ku yi hana mummuna ba, an gane, kuka yi umarni da kyakkyawa, ba ku yi wannan ba, kowa ya zauna, to na yi kusa, in ji Ubangiji, zan haɗa ku da azabar da za ta game ku dukkan ku gaba ɗaya. Kaga har da malaman kenan. Sannan zaɓaɓɓunku za su zo gabana suna neman ceto ko su roƙi Allah dan a yaye wa mutane musifar da ake ciki. Sai Allah ya ce fala yustajabu, ba za a amsa ba. Annabi ya ce ba za a amsa ba. Zaɓaɓɓun kenan. Fagen cin nasara daga mafita a cikin rayuwa shine kowa ya hana mummunan aikin da yake kallon ana yi.
Ya yi umarni da a yi kyakkyawan aikin da ba a aikatawa, a ce a yi. Wannan mataki ne na fita daga wahalar da muke ciki. To amma yanzu suwaye suka an barwa malamai ne kadai? Yanzu kai a unguwarku ba a sabo? Ka taɓa yin magana? Kana jiran malami ne zai zo ya hana? To tun da kai shiru, Allah zai kawo musibar da za ta same ka, saboda ka bari ana sabon Allah kuma baka ce komai ba. Amma da ka faɗa, ko ba a daina ba, to Allah zai sanya maka mafita. Wannan aikin da kuke kallo na cewa a hana mummunan aiki, a ce a yi kyakkyawa, shine fa Allah ya zaɓi duk zaɓaɓɓun annabawan nan. Duk annabawan nan da ka sani, me suka zo yi ne? Ce maka rasulan yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim ko wa yu'allimuhumul kitaba. Aikin kenan na manzannin. Da wannan kuma ake gyara al'umma. Yau ka shiga kasuwanninmu, waye yake umarni da ayi daidai? Ko sarkin kasuwa ka samu ba zai ce wa mutane komai ba. Ko yanzu idan an tara mutane kamar dubu ko dubbai, me yasa ko a filin ball yanzu misali in an tara mutane za a yi ball, me yasa ba za a ce a yi ma annabi salati ba? Mu me yasa ba za a ce kar wani ya zagi wani ba? Me yasa ba za a ce ba ma son ashar ba a wannan gurin? Saboda za mu yi wasa, watakila muna roƙon Allah ba mu nasara, don haka kar a yi ashar. Yanzu a filin ball ba za ka iya faɗan haka ba tunda kana zuwa ball. Ba za ka faɗa ba? Ah, to ga kuma annabi ya ce in dai an taru musulmai ba a yi ma annabi salati ba, to mutane za su tashi suna warin jaki. To yanzu warin jakin kenan za mu yi ta yi. Ba a ambaci Allah ba, ba a ce komai ba. Tarurruka nawa ake? So wannan aikin da ake kallonsa kamar ba komai ba, shi ne zai taimaki al'umma wajen mafita. Ka taimaki addini. Shi ne addini ragon abu ne da yake neman sai ka saka masa hannu? A'a, ba wannan ake magana ba. Ana maganar cewa duk inda ka saka wani abu wanda zai ƙarfafi wannan addinin, to ka taimaka ma addinin. Ai in tansurullaha ne yansurkum, ko? In kun taimaki Allah sai Allah ya taimake ku. Ta ina Allah ya gaza da yake buƙatar taimakonka? Shine in tansuru dinallah, in kun taimaki addinin Allah, saboda Allah baya buƙatar komai a gurinka. Ya wadatu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara, ya ce ku ne fakirai mabukata. Wallahu huwal ghani, Allah mawadaci ne. To amma yau zaka ga cewa komai da duk kake kallo sai ga a cikin gida ba mai hana mummunan aiki, a waje ba mai hana mummunan aiki. Wai ana jiran wasu da suke magana ko a ce su ne masu wa'azi, wai su ne. Wani ma a anguwarsu ake saban, kawai zai rubuta ne ya tura wa malami wai ka yi bayani akan abu kaza, shi fa ba zai iya ba. Ya aka ka gane wannan abun baya da kyau har kake son malam ya yi bayani? Ai daga wannan lokacin to ya zama wajibi akan ka fara. Domin annabi ya ce ballighu anni walau aya, ka isar mun ko da aya ce. So wannan yana daga cikin abin da yake gyara gidaje, yake ba mu al'umma mafita. Don haka kowa ya ɗauka ma kansa in ya ga ɓarna a cikin gidansa ko a inda zai iya ture ta, to ya yi magana, ko a karɓa ko kar a karɓa, ka fita a wajen Ubangiji. Kuma wancan sauƙin da Allah yake cewa zai saka, zai saka maka domin ka sauke wannan aikin. Wal qiyamu bihi qawlan wa i'tiqadan wa amalan wa da'wa. Addini yana buƙatar mutane su tsaya akan wannan, su tsaya da yin addininsu da gaskiya, ba da wasa ba. Da za ga wani da yawa ko addu'a yake baya yaƙini. To an ce dai mu yi addu'a, an ce ne ku yi addu'a. Wannan kalmar tana nuna shakku. So baka da yaƙini ma kenan tsakaninka da Ubangijinka. Shi kuma a wajensa duk wanda ya roƙa ya sa yaƙini. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Haka annabi ya ce, ko roƙon Allah za ka yi ka sakankance, ka tabbatar. Amma kana addu'a kana cewa to bari dai an ce mu yi addu'a, to mun yi, kaga kamar shakku kake kenan. So duk wani musulmi da zai ɗaga hannu, kada ya ɗaga hannu yana da shakkun wai ba za a amsa ba, za a amsa. Ka saka wannan yaƙinin kawai. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roƙi Allah, ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da za a amsa muku. Wannan ka yi itikadin haka kaulan wa amalan, a aiki ko a magana, zama Allah kaɗai shine kake jin abin nan ɗin shi. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, zai taimake ku. Duk wanda ku Allah ya ce zai taimake shi, to ba magana faɗuwa a wajensa. Sai ce wa yusabbit aqdamakum, digadigan ku zan tabbatar da su akan gaskiya. Saboda haka duk wata shubuha da za ta zo za ta barka akan shirya. Duk wani abun da ya zo, in dai ka taimaki addinin Allah, kai abin da ya kamata, duk haumar masu bata da wani abun da za a kawo maka na shubuha, wallahi ba zai iya gusar da kai akan gaskiya ba, sai ya tabbatar da kai akan gaskiya. Saboda haka wannan mafita ce mai ƙarfin gaske. Na uku, daga abin da zai baka mafita a cikin rayuwa shine at-tawakkul ala Allah wal akhdhu bil asbab. Ka dogara da Allah. Idan ka dogara da Allah, sai ka bi sabuba. Ba zai yi ba mutumin da kawai bai fita ya nema ba, yana zaune kuma yana cewa ya dogara da Allah. Bakin da Allah ya hana ya buɗe ba zai hana shi abinci ba. Sai dai ko wataƙila zai daɗe bai ci ba, ko? Zai iya yiwa. Wannan ba tawakkul ba ne, sunansa tawakul. Akwai tawakkul, akwai tawakul. Shine mutum ya samu abin da bai tabbata ba sai ya jingina da shi ya tsaya. Ka dogara da tabbatacce. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan rayayyen da baya mutuwa, shine Allah. Ka dogara da babanka zai mutu ko ba zai mutu ba? Ka dogara da gwamnati ma za ta mutu, za a yi lokacin da ba ta nan ko? Duk wani abin da ka dogara da shi in ba da Allah ba ne, zai tafi ya barka. To da yawa kuma mutane suna da wannan, kawai sai ga mutum a inuwa yana zaune, wai ba zai fita rana ba, kuma yana cewa inda Allah ya kaddara za mu samu, za mu samu. A wannan ce irin magana ce haka haka kawai babu sababi. Shi yasa aka ce ka yi tawakkuli ala Allah wal akhdhu bil asbab, ka riƙi sabuba. Bari mu baka misali da Annabi Musa. Ya yi wa'azi ma Fir'auna, abun ya rikice ya kai matsayin da ana neman Annabi Musa za a kashe shi da shi da mutanensa. Ya kama hanya zuwa Nil, teku kenan, yana tafiya. Fir'auna ya ji labarin cewa, sai suka biyo shi, suka biyo Annabi Musa. Lokacin da mutanen Annabi Musa suka kalli Fir'auna a bayansu kuma ga gabansu teku, ya za a yi? Suka ce inna lamudraku, mu wallahi yau kam an gama da mu, an riske mu, kawai za a kama mu, duk abin da muke tunda ba za su fada teku ba. Annabi Musa ya ce musu kalla, inna ma'i rabbi sayahdi, Ubangiji na yana tare da ni, zai saka mun hanya. To da Allah ya tashi, yana da iko shi Allah ya tsaga tekun Annabi Musa ya haye, amma sai Allah bai yi wannan ba. Sai da ya saka Musa ya aiki, ya ce ya Musa, wannan sandar da take hannunka ɗaga ta ka bugi tekun. Kaga an samu sabab. To kai yanzu kawai ka zo ka zauna ka ce ba aikin da za ka yi, shi kenan sai ka samu abin da duk kake buƙata. A'a, za ka rasa mafita a rayuwa in an jima kaɗan. Shekarunka su tafi su ƙare kuma baka kama komai ba. Allah ya ce ma Annabi Musa, ka daki teku da sandar. Ɗagawa a buga ai aiki ne ko? Ko ba aiki ba ne? Shi ne sabab, ya dogara da Allah, domin sai da ya ce ma mutanensa, ya ce a Allah na yana tare da ni, zai shirye da ni. Amma da Allah ya tashi fitar da su ɗin, sai ya ce to daga sandar ka daki teku. Shi ne ya ɗaga sandar ya daki ruwan teku. Kaga yayi me? Ya bi sabab. Sai aka tsaga kogin aka tseratar da su. Da yawa yau zaka samu matasa suna zaune sun rena abin da shi kuma Allah abin da yake nema a cikin rayuwa shine ka bi sabab.
Da yake ku a nan kuna headquarter Najeriya ne ko Abuja? Ko? Ina jin ku ne ƙololuwa ai. Don Najeriya gaba ɗaya ƙarƙashin ku take. Ba haka ba ne? To, saboda haka ku ne 'yan ƙololuwa. Ko? Mu a can wani lokacin sai ka ga matasa suna zaune kawai haka. Ba aikin da za su yi. Ko mutum ya rinka gaya maka bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Amma wani bakin zai sha wahala kafin ya ci abinci. Saboda haka nan kamar ita ce ƙololuwa. Tunda da gwamnoni da wane ne kowa nan yake zuwa ya samu bukatunsa ko? Ya samu gwamnati abin da zai faɗa ya faɗa, a yi masa duka abin da za a yi. Nan dai ita ce kamar Madinar Makka. Ko? Lokacin ya fara? Na'am. To, saboda haka dole ka bi sabab. Mutane suna rena sabab a wani lokaci, musamman matasanmu a yanzu. Zan ƙara abin nan a nan saboda da yawa daga cikin matasanmu suna da ganin in dai ka gama ka samu ɗan digiri ɗinka to shikenan, sai ka ta ganin kamar shine ƙololuwa. To ka tsaya ka yi tunani, ire-iren ka da bana suka fita a jami'a, mutum nawa aka fitar jami'o'in ƙasar nan? Kuma kai yanzu duk a tunaninka kana ganin gwamnati za ta ba ku aiki? Waɗanda za su fita baɗi kuma ya za a yi da su? Duk yanzu akwai ofis ɗin da za a saka mutane? To ka fara tunanin cewa dole ka bi sabab. Ka bi wani sabab ɗin, wannan ba shi ba ne. Don watakila in kai wasa akan wannan kana riƙe da kwalinka na NCE ko na digiri ko wani abu, idan kai wasa sai yunwa ta kashe ka a layi. Gara ka bi wani sabab ɗin da zai taimake ka. A yanzu ba da ba ne. Da ne in ka gama karatu kawai za ka samu aiki free. Amma yanzu ba da ba ne. Dole ka bi sabubba. Idan ka shiga ƙauye, mu da yake daga ƙauyen muka fito. Idan ka shiga ƙauye za ka ga wani mutum ya samu karan dawa, ya ɗan fere shi haka, sai ya saka allura da su matsefata da su reza da zaren lilo, su yake yawo a cikin gari yana talle. Kuma sai ka samu da wannan sana'ar da yake ya bi sabab, da ita Allah yake azurta shi ya ciyar da matar shi, watakila bayi da gida ya biya haya. Saboda kawai Allah yana son ka bi sabab. Kana bin sabab ne Allah zai saka albarka a cikin lamarin. Amma da yawa ba sa bin sabab su dogara. Yanzu in ka buɗe portal ka ce to mutane su nemi aiki, ina jin sai ka rufe portal ɗin saboda masu shiga ciki. Haka ne ko? To kuma watakila ma wannan da aka ɗora ɗin aka buɗe yaudarar ku aka yi. An riga ma an raba aikin. Kai yanzu kawai kana sama musu wani kuɗi ne watakila na shiga. In fom ka cika kawai ka sama musu kuɗi ne, ba aikin za ka samu ba. So dole mutane su bi sabab, ba tawakkuli kaɗai ake da buƙata ba a cikin rayuwa. Idan kai tawakkuli dole sai ka bi sabab, kamar yadda muka ambaci na Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda mai waccan sana'ar ya bi sabab. Amma ba zai yi kawai karatun kan nan da kai shi kaɗai ne ka dogara a kansa kuma ka tsaya, ba zai kai ka ba, sai ka bi sabab, ka nemi wani abin da za ka yi. At-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah, ma itidadi alquwa, tare da tanadin ƙarfi da zai taimake ka akan wannan. So yana daga cikin sabuba da zaka bi. Shi yasa Qur'ani ya gaya wa Annabi ya ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai niyyar zartar da wani abu to ka zartar ka yi, amma ka dogara da Allah. Saboda inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro. Ba makawa tawakkuli da akhdhul asbab da bin matakai na sabuba, waɗannan ba makawa ba sa rabuwa. Tawakkuli da bin matakai ba sa rabuwa.
Na haka musamman waɗanda suke matasa, waɗanda rayuwarsu yanzu take farawa, dole su bi sabuba, su dogara da Allah kuma su bi sabuba, saboda rayuwa tafiya take. Amma idan ka bi asbab, ga dogaronka ga Allah, ga aikin da kake yi, ga abubuwan da kake suna kawo maka taimako a rayuwa, to za ka ɗore. Amma fa idan ka zauna kawai da zunzurutun tawakkuli, baka bi sabab ba, to in kai wasa za ka tsufa inda kake da. Ka zo har mutuwa ta riske ka kana cikin tsumma, ba mai ma ko kuɗin aure ba za ka iya samu ba wataƙila. To wannan kenan. Don haka ya ce a cikin tawakkuli akwai abubuwa kamar haka. Wato na farko shine al-i'timadu ala Allah, dogaro da Allah din, wasiqatu bi wa'dihi, da gaskata wato wa'adin Allah da kuma taimakon addinin Allah. Sannan na biyu ya ce al-akhdhu bil asbabil mashru'a, ka bi sabuba wanda shari'a ta yadda da su bayan dogaronka, to a nan zaka samu wato mafita. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Ubangiji yake cewa ku yi tanadi ga waɗanda suke ba ku ba na ƙarfi. Wannan aya ta zo akan maganar yaƙi wanda manzo Allah yake gaya masa cewa ku yi tanadi, wato amma cikin tanadinku bayan dogaro da Allah, ku tanadi ƙarfinku. Ƙarfin an fassara shi ko ilimi ko kayan yaƙi ko abubuwa, yana dai nuna sabuba da ɗan adam zai bi. Don ba za ka fito fagen daga ba ka da makami ba, ba za ka fito filin daga kuma ya zamanto ba ka da ilimin da za ka iya fuskantar inda za ka fuskanta. Waɗannan duka suna cikin sabuba da waɗannan ake iya tsoratar da maƙiya. Na huɗu daga matakan mafita, almushawara. Ka rinka shawartar mutane bainal mas'ulin, tsakanin waɗanda suke za su iya baka shawara. Shawara kuma wata aba ce wanda take taimakon ɗan adam, amma da yawa daga cikinmu saboda rashin shawara wasu sun afka, ba su shawartan ahalin abu. Idan za ka yi shawara sai ka shawarci ahalin wannan abu. Yanzu ko gwamnati da a ayyukanta da take, duk abin da ta tashi a ce za ta gayyato waɗanda suka san wannan ɓangaren kuma su ba da shawara akan ɓangaren su, kuma gwamnatin ta karɓa ta aiki, da ba za ta shiga nadamar da ake ciki ba. Haka ne? To amma watakila za a iya gayyatowa, kila ma in an tashi gayyatar ba za a gayyato ahalin wannan abun ba. To duk wanda ka gayyato za ka nemi shawara a gurinsa, amma bai san wannan abun ba ko ba ahalin wannan abun ba ne, kawai shirme kake. Misali yanzu kana son tallan goro, goro za ka sayar, ita ce sana'arka, ita kake son kai, sai ka tafi wajen mai sai da nama, wai ya baka shawara akan sai da goro. Ta yaya za a yi ka cimma nasara? Ya san yadda ake sayar da goro? Ya ma ake lallamin goro ya zauna? Bai ma sani ba. Saboda haka idan za ka yi shawara ka nemi ahalin abun. Da yawa matasa sun gamsu da ɗan abin da suka karanta. Akwai iyaye masu experience a cikin rayuwa, amma ba sa shawartansu. Haka suke gudanar da rayuwa, haka ne ko? A rayuwa wanda ya gabace ka ya kamata ka rinka neman shawara a gurinsa, domin ya taka matakan da kai baka taka ba, kuma ya san abubuwan da baka san su ba, yana iya hango abin da ba za ka iya hango su ba. In kana son mafita a cikin rayuwa, ka rinka komawa baya ga waɗanda suka san wannan abu, nan ne za ka ci nasara. Amma gaban kanka, wasu faɗan abin da suka karanta shi yake yaudarar su. Ya karanta, ya yi graduating, ya yi wane ne kaza da kaza, shikenan ba ruwansa da abin nan. Wani ma tunda iyayen watakila ba su yi karatun bokon ba, to kawai yana kallon su wasu antisocial ne. Ba ga ba ne? Saboda haka yana ganin ba to wace shawara zan je nema, kawai wannan tsoho da ya riga ya ruɗe bai san abin nan ba, shikenan kawai.
Ana ganin kamar kwakwalwarsa ma ta riga ta yi blocking. Yana da tunanin da wallahi baka da shi, domin ya zauna a wannan duniyar kafin ka zo, ya ga abubuwan da ba ka gansu ba. Shi yasa duk kaifin ƙwaƙwalwa irin na manzo Allah, duk kaifin ƙwaƙwalwa da yake da shi, da ƙarfin tunani da hangen nesa, wallahi sai da Allah ya dawo da shi ya ce ka rinka shawara, wa shawirhum fil amr. Duk wani al'amari da ya taso wadda baka san kansa ba, ka shawarce su. Haka yake shawartan su, kuma ya tara baƙaƙe da farare duka a ƙarƙashinsa. Su Salmanul Farisi su suke ba da shawara a wasu gurare, saboda inda suka fito akwai experience wannan abun. Su Suhaibur Rumi ya fito daga Rum, akwai abubuwan da ya sani wanda babu wahayi bai zo a kansu ba. In an haɗu sai kaga an haɗa ra'ayoyi collectively, an samu abubuwan da za su zamanto cewa sun amfana kuma sun ba da mafita. So ka rinka, ka daina tunanin kai karan kanka kai kaɗai wai za ka iya cimma nasara akan abubuwa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yushawiru ashaba. Manzo Allah ya kasance yana shawartan sahabbai ma kamali aqlihi, tare da cikar hankalinsa, wa sadadi ra'ayi. Ra'ayin manzo Allah ya zo da shi tabbatacce ne, amma duk da haka yana ajewa. Saboda mai imtisalan li amrillah, domin ya sadar da umarnin Allah da Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakani. Wannan yana daga cikin abin da zai baka mafita a cikin rayuwa. Yawa, ko aure za ka yi, in baka da mata, ka dinga shawartar waɗanda suke sun san wannan ɓangaren, ina ya kamata ka je ka nemi aure, don ba haka ba sai ka je ka faɗa inda bai kamata ba. In kasuwanci za ka yi, ka nemi ahalin waɗannan abubuwan. In aikin gwamnati ka samu, ka nemi tsofaffin da suka san aikin gwamnati su baka shawara. Wannan zai baka mafita a cikin rayuwa. Abu na biyar da zai taimaka ma ɗan adam wajen wato mafita shine athabat inda liqa al'adu, wato ka samu tabbaci. Ba za ka rasa maƙiya ba a rayuwa. Ba wani ɗan adam da yake zama ba shi da maƙiyi. Annabawa ma duk kyawawan halayyansu da abun nan ɗinsu, sai da Allah ya ce musu wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Duk wani annabi, ba annabin da ya zo wannan duniyar na turo shi ban sa masa maƙiyi ba. To idan duk annabawa da halinsu da komai an sa musu maƙiya, to kai ma dole za ka samu maƙiyi. To sai ka samu athabat, wato shine tabbatuwa. Ka samu tabbaci daga wajen Ubangiji. Kana da maƙiyi, amma dai ka dogara da Allah, kuma kana bin asbab, kuma kana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan ya baka cin nasara. Abu na shida shine ash-shaja'a wal butula wat tadhiyya. Ana son ka zama jarumi, domin a rayuwa ba a samun mafita sai ka sai da jarumta. Rago baya iya cin nasara. Ka ba misali yanzu, ko an haife ku tare ne, an saka ku a firamare da wani, kawai an zo an yi punishment, ya ga ba zai iya ba sai ya gudu, amma kai sai ka jure, ka nuna jarumta, ka jure, kai ta yi, kai ta yi, har aka kai inda ka ci nasara. To in wannan abin da kai ya fitar da kai, ya baka mafita a cikin rayuwa, ka cimma nasara, to wannan da ya gudu zai zo yana cewa da dai abokinka ne shi. A to an tsere ma kenan, ba a samu shaja'a ba. Shi yasa zaka ga da yawa wani yanzu idan ya cika form na aikin ɗan sanda ko na soja, daga an zo training zai gudu. Babu jarumta kenan, ba zai iya juriya ba. To ba jarumta, ba za ka ci nasara ba, ka zama malalaci, shikenan sai ka gudu. Wani an kai shi wajen koyon sana'a da za ta fitar da shi a rayuwa, sai ya kasa haƙuri. Shekara 2, shekara 3 da zai watakila ba shi certificate ya iya, ba zai tsaya ba, zai tafi. Ba jarumta. Kuma da yawa wannan yana samun yaranmu, rashin juriya. Shi yasa ko an buɗe wani abu, ko za a ɗau soja ko ɗan sanda ko wani abu, to kawai abin da ake tunani shine bari in an zo wajen training za su gudu. Shi kenan mun zama malalata. Dole sai da juriya. Babu wani wanda za ka same shi a rayuwa ya ci nasara bai jure ba, babu shi.
Da juriya ake samun mafita. Dole ka jure. Sannan tadhiyya shine sadaukarwa. Ka sadaukar da kanka akan wannan abin da kake son ka cimma nasara. Ko ma menene za ta faru, ba gudu ba ja da baya. Da yawa daga cikin mutane ko a yanzu a wannan halin wasu sun nace ne ko juriya ko ina jin ko wanda ya shugabancin ƙasar nan wanda aka ce ya rasu ɗin nan, ai ina jin sai da ya nace, ya dage, ya daddage har ya zo game an buga ya sake ya je ya zauna, yana nan da yana fako har yanzu. Wata shekara hudun ta wuce, an sake zuwa ya sake aka buga. Ga irin su Nelson Mandela ko duk dai ba irin juriyar ba ce. Duniya kanta idan ba za ka iya mata juriya ba, za ka ci nasara ba. In kana son mafita sai ka dage. Ku daina zama malalata, kuma ku daina zama waɗanda ba su da juriya. Duk abin da ya taso kawai gudu za ka yi. Ya zamanto cewa dole sai an samu wannan, da wannan ake samun cin wato nasara. Shi yasa aka ce min asbabin nasr, yana daga cikin abubuwan da za su baka mafita, al-ittisafu bishaja'a, ka siffantu da jarumta, wa tadhiyatu bin nafs. Ko da za ka sadaukar da kanka, ka sadaukar da kanka don ka cimma nasara. Saboda akan cin nasara akan abin da ka yarda da shi kuma ka tabbatar da gaskiya ne, za ka iya rasa ranka a kai. Da haka sahabbai suka sadaukar da kansu saboda sun san sakamakonsu a wajen Ubangiji a wajen jihadi, sun san cewa aljanna ce. Da haka duk bala'i da ishirwa da yunwa da wane ne ba su gudu ba, haka suka tsaya. Idan mutuwa kake ji kana jin tsoro, to aina ma takunu yudrikumul maut. Ko akan gado kake kwanci, mutuwa za ta riske ka. Ubangiji haka ya faɗa, ya ce duk inda kuka kasance a duniya mutuwa za ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun yi gidaje masu dogin katanga, kun rufe, kun yi komai, kuna ciki. Balle ma wani mai magana yana yi wa mutuwa kirari, yana cewa wai yamshi bila rijilin, mutuwa tana tafiya ba tare da kafa ba, wa yasulu bila kaffin, kuma tana iya samun mutum ba tare ko ka toshe ƙofa za ta iya samun ka ba tare da ta miƙa hannu ba. Haka mutuwa take duk inda kake. Wamal mar'u illa sariqun, wato daqqa shaksu, yasulu bila kaffin wa yas'a bila rijlin. Mutuwa ba da kafa take tafiya ba, balle ka gudu mata ka tsere. Kuma ba da hannu take kamawa, balle ka ce dan bata kama ka da hannu ba ba za ka iya mutuwa ba, za ka mutu. Abu na bakwai daga cikin abin da za su baka mafita a wannan rayuwa shine addu'a wa kasratu zikir. Duk wanda yake son ya ci nasara a samu mafita, to ya yawaita addu'a. Ko da daddare ka farka, wallahi kafin ka sake koma bacci na biyu, ka gaya ma Allah. Hasali ma manzo Allah cewa wanda duk ya farka ya ambaci Allah a cikin daren sannan ya addu'a, za a karɓa masa. Idan ya alwala ya sallah, qubila salatuhu, za a karɓi sallarsa. Saboda Allah yana son ka kwanta akan ambatansa. Ana lokacin da ka kwanta yi azkar, ayatul kursi, qul huwa, falaki, nasi, wane ne da sauran addu'o'i da suka zo. Allah ya san kai nawa ne, za ka kwanta bacci don ba dole ne ka tashi ba, na haka ka dawo gare ni kuma na karɓe ka. Idan na dawo maka da numfashi lokacin da ka farka, to ka ce alhamdulillah, saboda baka da iko akan wannan. To sai Allah a wannan wunin sai ya buɗa maka, ya baka nishaɗi, ya baka dukkan abin da zai baka. Mintocinmu sun yi kusan ƙarewa ko? Wa kasratu zikir, kuma dole ya zamanto da yawan ambatan Allah. Wannan ana buƙatarsa. Min azami wa aqwa awamilun nasr, daga cikin mafi ƙarfin abin da zai taimake ka da samun mafita a rayuwa, mafi ƙarfi daga ciki shine al-istighasatu billah, ka rinka neman taimakon Allah tabaraka wa ta'ala, wa kasratu zikir, da yawanta zikiri. Wannan yana daga cikin abin da zai taimake ka ƙwarai da gaske A cikin sha'anin rayuwa. Abu na takwas shine da'atullahi wa rasuli. Duk abin da za a yi a cikin rayuwa, kada ka manta da umarnin Allah. Allah ya ce ka yi kaza, Allah ya ce ka bar kaza. Manzo Allah ya ce ka yi kaza, ya ce kuma ka bar kaza. Wannan yana daga cikin abin da yake guiding ɗinka hagun da damanka. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka kula da shi sosai. Abu na tara shine al'umma gaba ɗaya ta zamanto cewa al-ijtima'u wa adamu tanazu. Yanzu kamar yadda arewacin Najeriya ga yadda yake, ya kamata a ce an samu haɗin kai, a dunkule a guri ɗaya. Wannan zai iya sawa abin da aka sa a gaba a cimma nasara a kansa. To amma yanzu wasu sun yi ta can, wasu sun yi can, shugabanninku suna ta can, kuma kuna ta can. Shi wanda yake son ya cinye ku, tunda kuka rabu, kama ɗaiɗaikunku da sauƙi, duk zai iya cinye ku wallahi. Haka ne ko? Tunda ba a haɗu ba. Amma in aka haɗu, duk wani wanda ya sauko kai ba zai iya samun mashiga ba, wala buge shi za ku yi. To amma yanzu tunda wannan ya tsaya a nan, wannan ya tsaya a nan, to shikenan, zai zo ya suri ɗaya sai ya gaba. Da ya gama cinye shi zai dawo. Da haka duk sai an cinye ku. Abin da yake ba mu al'umma cin nasara shine ta haɗa kai. Yanzu ko a masallacin nan misali, yadda kuke haɗuwa ku yi sallah, idan ba ku dunkule guri ɗaya ba, za a iya samun wani kawai ya rarraba kan, kuma zai ci nasara. Don haka mafita a cikin al'umma shine ta dunkule ta zamanto abu ɗaya. Abu na 10 shine as-sabr wal musabara, haƙuri da juriya. Labudda min as-sabr min al-umuri kulli, ba makawa dole sai an yi haƙuri akan al'amari. Ba a iya cin nasara a rayuwa ba tare da an yi haƙuri ba. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. Abu na 11 a gurguje shine al-ikhlas. To abin da za mu yi kuma ya zamanto dan Allah. To shi kuma Allah yana son masu yi dan shi. To idan an samu wannan, to an samu abubuwa da za su fitar da al'umma daga cikin halin da take ciki. Na 12 shine ar-ragba fi ma inda Allah. Kwaɗayin ku yafi yawa a wajen abin da ke wajen Allah. Sabanin yanzu yadda muke, kwaɗayin mu yafi yawa a wajen abin da ke wajen gwamnati. Haka ne ko? Wanda yanzu ko ruwan sama aka turo, iska mai ƙarfi ta yaye gidan mutum, kafin ya ambaci Allah sai ya ambaci gwamnati. Ɗan jarida in ya kafa ma abun magana ya ce, "To me za ka ce? Ruwan nan fa yayi barna." Ya ce, "Muna kira dai da gwamnati ta taimaka." A madadin ka ce kana kira zuwa ga Allah, ba ruwanka da kwaɗayin abin da ke wajen Allah. Wannan ka rage ma kanka daraja a gurin Allah. Na farko Allah ya kamata ka ambata, ina neman agaji daga wajen Allah, sannan gwamnati. Amma gwamnati ita ce ta zama farko? Ai babu, ai lamari kuma ya zama abin da ya zama. Allah zai iya barin ka da wanda ka koma gunsa. Abu na 13 shine isnadul qiyada li ahli iman. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, cewa duk waɗanda za su shugabance ku zamanto masu imani ne. In al'umma tana son ta samu mafita a rayuwa, to kada ku samu mutumin da yake ɗan ƙwaya ne shi za ku sa a gaba. Wallahi ba za ku ci nasara ba. Sai kun samu mutumin da yake bin Allah, jagorancin ku ya shiga hannun bayin Allah masu imani. A nan ne ake iya samun nasara. Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Ko yaƙi in an tura kwamanda mai jagorantar sojoji bai da tsoron Allah, ɗan ƙwaya ne, ba za a yi komai ba. Ko za a yi? Ba abin da za a yi. An gane? Yanzu ko a nan sallar da kuke yanzu, in ba dan liman kullun yana jurewa ba fa, sai an samu lalacewar masallacin nan. Da gaske nake gaya muku. Haka ne? Saboda idan kuka kira, yau bai zo ba, gobe bai zo ba, jibi bai, a shikenan. Wani daga can zai ce, "A dama ko na zo liman baya zuwa." Saboda haka kawai sai ya zaman sa a can, masallaci ya wargaje. To sai an samu mutanen imani a shugabanci, a siyasa, a duk abin da ka sani, sai an samu masu imani. Wannan topic ne mai matsayin yake da matsayi mai girma sosai. Waja'alna lil muttaqina ko imaman. Na 14 shine na ƙarshe, shine at-tahassun Bidda'a'imul munjiyat min al-mahalik wal hazaim wa nuzul al-azab. Duk al'umma idan tana son ta cimma nasara, sai ta katange kanta da dukkan wani abun da zai rusa sa. Sabo yana rusa al'umma, shaye-shaye suna rusa al'umma, zalunci yana rusa al'umma. Dole al'umma in tana son ta samu mafita, waɗannan abubuwa sai an nesantar da su ga al'umma. Amma in al'umma tana shan giya, tana zalunci, tana cutar junanta, tana waye-waye da sauransu, ba za ta samu mafita ba. So a taƙaice, saboda lokaci ya ritsa mu, abubuwa 14 ne, amma akwai bayanai wanda ba sai mun abun nan ɗinsu ba, ma suna da taimakawa. Mun dunkule su ne kawai a ciki, al'umma ta nesanci abin da yake rusa ta. Ma'ana, na fara muku da cewa an fitar da Annabi Adamu daga gidan aljanna saboda zunubi. To zunubi zai rusa wannan al'ummar. Wallahi zunubinta zai rusa ta, za ta rasa taimako a gurin Allah, kuma ta rasa shugabanci. Kuma yanzu kamar abin yana nema ya faru a haka. So wannan shine, don haka waɗannan su ne matakai na mafita da cin nasara a cikin rayuwa. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.